Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanta muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga wannan gidan talabijin tamu ta Fa'ida ta Kowa. To kamar yadda muka ce za mu tashi a kashi na 32, sai ita Sa'a ta ci gaba da cewa wannan kuma turare ne, shi ma da sunan baban aka haɗa shi. Rana ɗaya za ki yi amfani da su, ki fito masa gaba ɗaya, ki saka kwallin, ki shafa turaren, ki fito masa. Turaren kaɗan za ki shafa don ya ce yana da ƙarfi. In dai kika yi haka, ya bani tabbacin ko sati ba za a yi ba zai fara maganar aurenki, don soyayyarki taso masa za ta dinga yi kamar amai. Ta karɓa tana jujjuya su ba tare da ta ce komai ba. Sa'an nan ta nuna ta da yatsa ta ce, kin ji dai na gaya miki, don wannan auren idan bai tabbata ba garin nan sai ya gagare mu zama. Kina dai jin tun ba a je ko ina ba dangin ubanku sun fara yar mana da magana. Ta ce, insha Allah zan yi umma. Sai da aka yi azahar sannan Zulaiha ta shirya ta koma Kano. Abincin da ya fi so shi ta dafa, wato wainar shinkafa da miyar taushe, ta sha tantakwashi, sannan ga zoɓo wanda aka haɗa da lemon zaƙi da kayan ƙanshi na musamman ta ajiye masa a tebur. Ta san duk ranar Alhamis rana ce da suke lissafi a kasuwa, su lissafa cinikin da suka yi a satin da kuma kayan da ya yi musu saura a shagunan shi. Don haka a gajiye yake dawowa da yunwa. Sai da ya yi wanka sannan ya fito falon. Daga ita sai Auta suna hirarsu, bai saurare su ba ya wuce dining table. Ta tashi ta zuba masa abinci, kafin ta gama zubawa ya cika kofi da zoɓo ya shanye. Ta tura masa kwanon wainar ta ce, to ai ka ƙoshi ma, ka cika cikinka da zoɓo. Ya ce, saboda kin shirya yi min rowa ba? Ta yi dariya ta ce, ni na isa na yi wa mai gida rowa? Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya dawo wajen TV ya zauna, ya ɗauki remote ya kai BBC. Kafin wani lokaci kuwa Auta ya tashi ya yi musu sai da safe ya shige ɗaki. Hira suka yi sosai, yana ba ta labari kala-kala, tana ba shi amsoshi irin waɗanda yake so. Kawo yanzu ta riga ta saba, in dai ba faɗa ake take so su yi ba to hirar shi kawai ake yi. Ya ba ta labari duk irin wanda yake so ta saurara. Ta karance shi sosai, don haka ta san amsar da yake so, ta san kuma da idan ta bayar faɗa za su yi. Dama ita tuni ta haƙura da bayyana masa ra'ayoyinta in suna hira, domin shi ra'ayi in dai ba nashi ba to ba mai kyau ba ne. In wani abu aka yi a TV to in ya faɗi ra'ayin shi sai ta ce haka ne. Dan in dai ra'ayinta ya bambanta da nashi ko sauraron ta ba zai yi ba. Balle ya fahimci inda ta sa gaba. Ya ɗan tsaya da ba ta labari, ya mayar da hankalin shi ga TV yana sauraro, sai da ta fahimci ya gama sauraron point ɗin da yake son ji, ta yi gyaran murya ta ce, Abba. Sai da ya kalle ta sannan ya amsa, na'am. Ta sunkuyar da idanuwanta ta ce, ina son komawa Islamiyya. Ya tashi zaune daga kishingiɗar da ya yi, ya dube ta sannan ya ce, to Islamiyya kuma? Ai yanzu 'yan ajinku sun yi graduating, sai dai idan ajin 'ya'yanki za ki shiga. Ta yi dariya ta ce, ba su gama ba tunda maman Farida har yanzu tana zuwa. Kawai dai na san dole na koma baya tunda an wuce ni sosai. Kuma tunda karatun addini ne ai ba a gama shi ake yi ba. Insha Allah duk ajin da aka sa ni daidai ne. Ya ce haka ne, Allah ya ba da sa'a. Ta ce amin ya Allah. To za ka siyo min fom ɗin gobe? Ya ce au, ke da kike ɗalibarsu ma sai an sake siyo miki fom? Eh mana, na fi shekara 10 fa rabona da makarantar, kuma sun san kai ne ka hana ni. Ai gara ka siyo min fom su san da izininka na dawo. Ya ce haka ne. Washe gari kuwa yana tashi ya je Islamiyyar da kanshi ya siyo mata fom ɗin, ya biya kuɗin makaranta da na littattafai, sannan ya kawo mata fom ɗin don ta cike in za ta tafi ta tafi da shi. Daga wannan ranar ta koma Islamiyya wadda suke zuwa ranakun Alhamis da Juma'a da yamma. Ajin baya aka saka ta, amma bai dame ta ba saboda tana son karatun, ba sauri take ta gama ba. Fahimta take so. Ta ji daɗin komawa Islamiyyarta.
Kin san ke jini
Saboda ko babu komai ta samu ta dinga fita daga gidan tana shan iska kuma a tattauna da 'yan uwa mata a yi raha a san me duniyar take ciki. Tun da ta dawo daga hutu take jira ta ji ranar da za a ce Baba Ƙarami zai dawo, ba ta ji ba. Har gashi an kai sati 5. Ahmad ɗin dai da take so ta tursasa wa zuciyarta barinsa shi take gani kullum, saboda duk da yana bautar ƙasa yana yawan zuwa gidan domin inda aka kai shi babu aiki sosai kamar yadda yake faɗa. Kuma kullum ta gan shi ƙara son shi take yi. Tana da lambar wayar kowa na gidan har Ahmad ɗin. Tana son ta yi masa magana ko hira ne su yi ta WhatsApp, amma tun sau ɗaya bata ƙara ba. Shi ma da ta yi sai da ta yi nadama. Ranar haka kawai zuciya ta ruɗe ta da ta gan shi online ta tura masa saƙo. Salam. Tana kallo bai buɗe message ɗin ba, kawai sai ji ta yi an ƙwala mata kira daga falo. Zulai! Ta ɗauki muryarsa amma sai da wani malolo ya tsaya mata a maƙogwaro saboda ta tsani a ce mata Zulai. Kuma yana ji tana faɗa da Auta akan ya daina ce mata Zulai, amma shi ne zai yi mata wannan kiran kamar wata mai aiki. Kafin ta fito ya sake ƙwala mata kira. Zulai! A tsaye ta same shi kusa da ƙofar ɗakinsu yana kallon waya ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Meye kike min salam ta WhatsApp?" Harara mamaki ya bayyana a fuskar mamaki ya bayyana a fuskarta, amma da yake ba kallonta yake bi ba bai ma san me take ba da ta galla masa harara ta haɗiye malolon da yake maƙogwaronta sannan ta ce, "Ba komai." Ba tare da ya ce mata komai ba ya ja tsaki ya koma ɗakin ya rufe ƙofa. Ta ɗauki 'yan mintoci tana tsaye a nan tana takaici kafin ta juya ta koma ɗakin tana mamakin shi ɗin wani irin baƙauye ne da ba zai amsa mata ba. WhatsApp ɗin ba sai ya taso ta yana wani kiranta Zulai. Daga ranar bata sake yi masa message ba, sai dai kawai ta buɗe profile picture ɗin shi wanda ta riga ta yi saving a wayarta ta yi ta kallo. Ranar Juma'a tun da azahar aka kirawo Abba akan Baffa Hassan ba lafiya. Nan da nan kuwa Abban ya je aka kai shi asibiti. Likita ya duba shi tsaf ya sallame su da magunguna suka koma gida. Suna da mai aiki guda ɗaya, ita ma dattijuwa ce amma ba ta kwana. Da yake a unguwar take, idan aka yi sallar isha sai ta tafi nata gidan ta kwanta. Ga shi Baba Yalwa yanzu ba ta gani sosai. An yi mata glass amma ba ta son sakawa. Yaransa kuma su Baba Aliko da ƙannen shi ba a Kano suke zaune ba. Amina ce kawai a Kano, ita kuma yaranta ƙanana ne. Sai Aisha wadda ita ce ɗan uwa ta aura suna Bichi. Yaransu duk maza ne kamar na Abba. Don haka sai dai Amina ta zo kullum ta koma ga nisa. Abban da kanshi ya ce kada ta kuskura ya ji an ce kullum sai ta zo. Sai bayan la'asar ya gama da Baffa ya koma kasuwar, amma ya kasa natsuwa. Ya kamata a ce akwai wani a wajen su Baffa, musamman ɗan uwa ba mai aiki ba. Ko ba komai sai sa sami nasa a kusa wanda zai ɗebe masu kewa. Yaran shi duk maza ne kuma mace ya dace ta je musu ko na sati ne ko kuma duk ƙarshen mako. Yana ta tunani amma ya rasa wanda zai ce ya je don ko a Bichin ma duk yaran sun ɓace masa. Yana zaune sai Rabi ta kira shi don Madu ya gaya mata Baffa ba lafiya. Bayan ta yi masa ya kasuwa sai ta ce, "Ya jikin Baffa? Madu ya ce mun kun kai shi asibiti." Ya ce, "Eh, mun dawo, magunguna aka ba shi, na kai shi gida. Ya Baba Yalwa da ido?" Ya ce, "Suna nan, tunani ma nake ya kamata a ce ko yaranmu a turo musu wata su ɗebe musu kewa ko na kwana 2 ne, amma duk 'yan matan namu sun ɓace min a ka, duk wadda na tuna na san tana makaranta." Ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Haka ne, Baba Yalwa ma ba lafiya ne?" A'a, ita alhamdulillahi, kin san dai tsufa, daga su har mai aikin tasu duk gayyar tsofi, musamman yanzu da Baba Yalwa take jinyar Baffa. Kin ga idan da mai Jini a jika ko hira a yi, a yi dariya kuma a ɗan taya su wasu hidimomin. Masu sauraro, to za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a kashi na 33 idan Allah ya kai mu. Don haka kada ku manta muna karanto muku littafin A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kuma idan yanzu ka fara sauraron wannan labari da muke kawo muku, to sai a danna mana ƙararrawa, sannan kuma a yi liking, wato a ɗaga mana wannan hannun sama. Kuma idan da akwai wani rubutu da za a yi na ba da shawara ko wata tambaya, to sai a rubuta mana a comment box ɗinmu. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.